Shin tsotson nonon mace a lokacin da kuke saduwa. Barka da zuwa Hausa Online. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha, tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Don haka ‘yan uwa, ga duk wanda bai yi subscribe ba, muna roƙon ku ku danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan muna roƙonku, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin darussa da suka shafi jima'i. Assalamu alaikum malam. Mace ce a duk lokacin da za su sadu da mijinta, nononta kawai yake sha, kuma gashi tana da ƙaramar jinjira, wai har yakan shanye ruwan nonon duka. Yarinyar ba ta samun na sha. Idan har tafiya zai yi, yakan so ta tatsi nonon ta bashi ya tafi da shi. To wai don Allah, ya wannan al'amarin yake a musulunci? Meye kuma matsayin wannan? Don Allah ina jiran mafita. Wa alaikum salam. Mu dai abin da za mu ce a nan shine miji ya tsotsi nonon matarsa yayin da suke gabatar da sunna. Wannan addini bai haramta ba. Sai dai kuma bai kamata shi mijin nata ya mayar da nonon tamkar abincinsa ba. Wannan ya zo da bakon abu wanda zai iya zama cutuwa a gare shi ko ga ita matar tasa ko kuma yarinyar da take shayarwa. Don haka ya kamata ya ji tsoron Allah, ya daina ƙetare iyaka. Mutum ya tsaya inda addininsa ya tsai da shi, kuma ya kyautata dukkan mu'amalarsa ta auratayya. Shan nonon wanda ya haramta aure shine wanda aka yi shi lokacin da mutum yake yaro ƙarami, bai isa yayi ba, kuma sai an sha kamar sau 5 cikakkun sha tare da ƙoshi. A taƙaice dai wannan shine. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙon ku ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa. Sannan muna roƙon ku ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe, Hausa.